الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi 29 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 20 ga watan Septemba a wannan shekara ta 1998, dan ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid. Kitabut Tauhid, babu ma ja'a fi sihiri. Nan ne za mu tashi ko?
Nan ba mu
A saniyata ashar. To, babin da ya wuce baya shine babi da yake magana game da cewa wani sashi daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su bauta ma gumaka. Bayani duk ya gabata a cikin babin. Muna cikin masail na babin, mun tsaya ƙarshen mas'ala, ita ce mas'ala ta 10. Yau za mu tashi mas'ala ta 11 a cikin wannan babi. Alhadiyata ashar, anna zalika sharta ila qiyamis sa'ati. Anna zalika sharta ila qiyamis sa'ati. Mun karanta a baya hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa wata al'umma daga cikin mabiyana ba za su gushe ba akan gaskiya, wanda ya saba musu ko ya ƙi taimakon su ba zai cutar da su ba har ya zuwa lokacin da kiyama za ta tsaya. Ma'ana anna zalika sharta ila qiyamis sa'a, sharɗin cewa za a samu wannan al'umma kuma taimakon Allah na tare da su wannan har ya zuwa tashin kiyama kenan. To shine waɗansu malamai suke cewa abinda ake nufi ila qurbi qiyamis sa'a, ya zuwa daidai da dab da tashin kiyama, saboda hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa wato kiyama ba za ta tashi ba har sai ya zanto a ban kasa ba mai cewa la ilaha illallah. Hadisin Muslim yace kiyama ba za ta tsaya ba har sai an samu a ban kasa ba a cewa Allah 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 Allah. Wannan hadisi ce wata riwayan ta fassara shi daban wadda ba riwayan Muslim ba, wanda ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai ya zanto a ban kasa ba a cewa la ilaha illallah. Wato ma'anan Allah Allah nan gurin shine anna aka fassara cewa la ilaha illallah, ma'ana sai ya zanto ba mai furta kalmar shahada. Shirarul khalqi kenan, sune wanda kiyama za ta tsaya akan su. Ko mun karanta a baya cewa mafiya sharrin halitta jinsi biyu ne ko? Na farko masu gina masallatai a makabarta, na biyu kuma waɗanda suke mai waɗanda kiyama za ta tashi a kansu. To da haka cewa nan za a samu wata al'umma ba za su gushe ba kan gaskiya hatta ta atiyahum sa'a, har kiyama ta zo musu, ma'ana qurbu qiyamis sa'a kenan. Dole kai tawilin hadisin a haka, wannan tawili ne wanda yake da dalili, ka kautar da lafazi daga asalin zahirin ma'anarsa zuwa baƙuwar ma'ana ta biyu saboda wani dalili a hadisi ko a aya da ya wajabta yin haka din. Kun fahimta ko? Amma da mutum zai zanto ya kautar da lafazi ba tare da dogaro da wani dalili ba, to a nan gurin sai zanto san rai kenan, sai zanto baya karɓan tawili, sai dai tahrif, wato ya harrifuna al-kalima amma wadi. الثانية عشر مسألة تقوم شابي ما فيه من الآيات العظيمة. Wato wannan babu a cikinsa akwai ayoyi masu yawa. Minha ikhbaruhu me? Ban ji ba.
Ma fihinna ko da yake kuskure.
Eh?
Ma fihinna na kuskure.
A ma fihi. Ma fihi min al-ayati al-azimati, abinda ke cikin wannan babi na ayoyi masu girma. Minha cikin su ikhbaruhu bi anna Allah zawalahu al-mashariq wal maghariba, yadda annabi ya bada labarin cewa Allah ya tara masa gabas da yamma ya gani, Allah ya taro masa mahudar rana da mafaɗinta duk ya gani. Wa akhbara bi ma'ana zalika, kuma ya nuna mana menene ma'anar hakan da Allah ya masa. Wato daga ƙarshe Allah ya labarta masa cewa mulkin al'ummarsa sai ya kai daidai inda aka taro masa ya gani, sai ya kai mahudar rana da kuma mafaɗarta. Wannan kuma ya tabbata. Fa waqa kama akhbara, da haka sai abin ya faru tamfare da annabi ya bada labari. Bi khilafil janubi wa shimali, sabanin kudu da kuma arewan duniya. Nan gurin annabi bai ce an nuna masa ba, bai kuma ce mulkin al'ummarsa zai kai ba. Don haka idan ka dubi kudancin duniya da arewacin ta har yanzu akwai inda addinin musulunci bai kai ba, amma gabas da yamma ta babu inda bai kai ba.
An gane ku? Wa ikhbaruhu bi annahu utiya al-kanzaini, annabi kuma ya ba da labarin cewa za a bashi taska biyu ko an bashi taska biyu. Muka fassara taska biyu su ne az-zahab wal fidda, ko zinari da azurfa. Zinari na mutanen Rome, azurfa kuma ta mutanen Farisa, kamar yadda muka yi bayani. Wa ikhbaruhu bi ijabati da'watihi li ummatihi fil ithnatayn, annabi ya ba da labari kuma an ansa wa al'umma addu'ar da yawa al'ummarsa cikin al'amura guda biyu. Ya roki cewa kar a hallaka mu da fari, hallakawa ta gaba ɗaya, Allah ya ansa masa. Ya roki cewa kada a ɗora wani abokin adawa a kanmu wanda baya cikin mu, wanda zai abin nan ku gallaza mana, nan gurin ma Allah ya ansa. Amma idan ya kasance sashin mu kar su yaki da sashi, wannan kuma ba ansa masa ba. Wa ikhbaruhu bi annahu muni as-salisa, ya ba da labarin na ukun ba a bashi ba. Kwanaki mun karanta babin da yake magana akan qiyamul laili, akan kai al-qunut da annabi ya rinka yi kan kafiran Makka ko kafin a hana shi. Lokacin da kafirai suka gallaza wa musulmi, annabi ya rinka yin al-qunut yana la'antar su. To sai Ubangiji ta'ala ya saukar da aya cikin suratu Ali Imran, ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Al'amari ba a hannunka ba ke ba, in Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, in Allah ya ga dama ya musu azaba. Daga ƙarshe cikin irin waɗanda annabi ya la'anta ya yi musu ya alqanut akan su, kuma suka zo suka musulunta a fatahu Makka. To sai muka ce wannan dalili ne na cewa gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Ubangiji amma Allah bai ga daman ansa masa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Inda Allah ya ansa masa za su shiga musulunci? Ba su shiga ba, amma kuma gashi sun shiga. Ko ma da yake yi aka hana shi, aka ce ya daina yi, laysa laka min al-amri shay'un. Sai wani malami ya tayar da duniya ya zaunar da ita cewa Jafar ya ce annabi ya yi addu'a Allah ya ki karɓa. To yanzu gashi cikin wannan hadisin annabi ya roki ababai guda nawa? Aka ba shi nawa? To an ba shi na uku? To ko me za ci nan? Wannan kuma yana nuna annabi matsayinsa ya rabu a wajen Allah kenan? Yana nuna Ubangiji shi ke da hikima cikin al'amuransa. Abinda Allah ya sani cikin iliminsa annabi ba zai sani ba sai abin da Allah ya sani shi. Da haka ya iya roƙon abu a sakamakon rashin saninsa da abu, Allah kuma da yake shine masanan komai, ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Ubangiji ne ya san wannan abin da ya wuce da da mai faruwa yanzu da wanda bai faru ba da zai faru ta yaya zai faru, Allah ne kaɗai ya san wannan ko? To sai ya sanar da annabi wannan bai dace ba ko wannan ya dace, wannan bai dace ba ko wannan ya dace. Wannan dai nuna ihatatu ilmi Allah ta'ala bil ashiya, ilmin Allah ya ga mai komai, dan kuma ya nuna kusurin ilimin dukkan wanda ba Allah ba, to ilimin sa bai kai na Allah ba. Amma ba yana nufin ragowar matsayi ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan idan kayi addu'a a matsayin Allah ya shar'anta addu'a, yin ta din ibada ne ko da ba an samu ka ba, an samu ka kuma wannan riba ne. Amma jarin shine kai addu'a domin ka nuna kaskantar da kai ga Ubangiji, ka zubar da makamanka kenan. Annabi kuma yayi, dan duk cikin bayin Allah annabi ya fi kowa tsoron Allah. To yin addu'a na nuna kai baka da komai, la haula laka wala quwwa, baka da ƙarfi, baka da dabara sai da abin da Allah ya zartar. Allah kuma ya ansa, kuma wannan ganin da masa ne, ba a yi masa tilas. Ina jin an fahimci bayanin yanzu ko? Da wani malami ya mayar da martani a gidan rediyon Bauchi. To da ke wannan karatun ana sashi a can gurin, kaga yanzu ya ji shi ma kuma. Wa ikhbaruhu bi wuqu'i sayfi, annabi ya ba da labarin takobi za ta auka cikin al'ummarsa, ma'ana za a rinka samun yakar juna cikin al'ummar musulmi. Wa annahu la yurfa'u idza waqa'a, kuma ya ba da labarin takobin fa in ya auka cikin musulmi to ba za a ɗauke shi ba har ya zuwa tashin kiyama. Abinda annabi ya faɗa kuma haka din ne, tun da aka fara yaƙi na farko lokacin sahabbai har ya zuwa yau, duniya bata taɓa zama lafiya ba tare da an samu musulmai suna rikici a junansu ba. Sai dai a iya samun nan ana zaman lafiya wani wurin ba a yi, can ana zaman lafiya wani wurin ba a yi. Ko da garurukan musulmi dukansu ba su zanto suna yaƙar juna ba, amma za ka iya buga misali a kowane zamani, a kowane karni, a kowace shekara kana da inda ake rigima, in waccan ta kwanta waccan ta tashi. Wannan kuma abin da annabi faɗa ne cewa kar a fara, in an fara to ba za a daina ba. To gashi ko an fara ba halin dainawa. Sai dai mutum kullum ya roki Allah kar ya zanto shi yana da wani yunkuri ko gudunmawa da ya bayar wajen faruwar rikici tsakanin musulmi, wajen abin da zai haifar da zubar da jinin musulmai ko wulakantar da dukiyarsu. An gane ko? Wa ikhbaruhu bi ihlaki ba'dihim ba'dha, annabi ya ba da labarin wani sashi na musulmi za su rinka halakar da sashi.
Gashi na ana ta rikici a Somalia tsakanin musulmai da juna, tunda Somalia gaba ɗayan ta ƙasar musulmai ne, yaran su ɗaya, addinin su ɗaya. Kirista ba su kai kashi 3 cikin 100 na ƙasar ba, duk musulmai ne, amma gashi nan suna ta yaƙi da juna tun yunkurin suna tun kuɗe Sayyid Barri, gashi har yau Sayyid Barrin baya nan, su kuma ba su zauna lafiya ba. Shi yasa fitina mafararta aka sani, amma ƙarshen ta ba a sani ba. Allah ya tsare mu. Wa sabi ba'dihim ba'dha, kuma sashin su zai riƙa riba ce sashi a matsayin bayi kenan. Wa khawfihi ala ummatihi min al-a'immati al-mudallin, annabi kuma ya ji, mun yi bayanin annabi yana ji ma al'umma su tsoro na shugabanni masu bataswa, imma malamai masu batarwa sakamakon ja'iran fatawarsu, imma kuma masu mulki masu batarwa sakamakon munin mulkin su za su gallaza ma jama'a su tunkuɗe su daga kan tafarkin gaskiya. Wa ikhbaruhu bi zuhuril mutanabbi'ina fi hadhihi al-umma, annabi ya ba da labarin za a samu wanda za su rinka da'awar annabta a wannan al'ummar. A da can an samu, har kuma yanzu zaka yi ta samu, ana samu daidai, ko wanda zai fito fili ya ce shi annabi ne, ko wanda bai ce shi annabi ba ne ba haka ya ce ni annabi ne, amma ya ce ana masa wahayi. To kaga wannan shi ma da'awar annabta ne. Kawai wancan yayi ƙarfin hali ne ya ce ni annabi ne, wannan ko bai ce ni annabi ne, ya ce a an mun wahayi, an bani sabon zikiri ko sabon salati, gashi ku je ku karanta, in kun karanta kuna da ladan kaza. Shi bai ce annabi ba shi ba, cewa shi ma sabon wahayi an kawo masa shi a rubuce, wahayin annabi a magance aka bashi ba, amma shi yadda ka san a taurar Annabi Musa wa katabna lahu fil alwahi, shi ma haka aka bashi salatin sa a rubuce a wata takarda ta haske. Aiki sabo kenan, Allah ya tsare mu. Wa ikhbaruhu bi baqa'i at-ta'ifati al-mansura, annabi ba da labarin ko ana dakawa a turmi kuma sai an samu at-ta'ifatul mansura, tawagar da suke ababen taimako daga ɓangaren Ubangiji, ba su da yawa, suna kan gaskiya, jama'a duk su kaurace musu kuma Allah na tare da su. Annabi ya ba da labarin faruwar haka. Aka yi ta tambaye shi yaya suke, ya ce mutane ne kaɗan na kirki a cikin taron mutane wanda suke ba na kirki ba. Yaya suke? Annabi ya ce nuzza min alqaba'il, kamar korarru ne daga kabilansu, zakka ne, kowanne zakkar dangi ne. Da ya ce shi Ahlus sunna ne sai dangi su sallama shi a unguwarsu ko a kabilarsu ko a garinsu, sai a sallama shi. Haka annabi dama ya ce ɗaya ɗaya ku ne za a yi ta zaro su, zaɓin Allah kenan. A ciro a can, a ciro a can, a ciro a can. Gidan bid'a babba sai a samu Ahlus sunna ɗaya, eh, sai a kaurace masa kuma. Haka annabi ce nuzza'u min alqaba'il, yadda ka san wato zakkar dangi haka za a yi ta kura su, haka za a tsane su a cikin dangi, a ce yanzu kai ne zaka ba mu kunya a gidan nan, yanzu gidan tunda aka taso kaza aka sani zaka ba mu kunya, wai zai ba gidan su kunya. Wa kullu hadha waqa'a, abin da duk annabi ya faɗa kuma ya faru, kama akhbar tamfar yadda ya ba da labari. Ma anna kulla wahidatin minha ab'adu ma yakunu fil uquli, tare da cewa kowane ɗaya cikin abin da annabi ya faɗa manisancin faruwa ne a hankali. A daidai lokacin da annabi ke faɗa, sahabbai suna ganin ya haka za ta faru, a hankali abin zai nisa, amma gashi mu da muke yau gashi kowa na gani da idansa. Annabi ya faɗa abin da can yanzu fassara take zuwa, yau mu ya ce tawil hudin kenan, gashi yau fassaran abin take zuwa. As-salisata ashara, mas'ala ta 13, hasrul khawfi ala ummatihi min al-a'immatil mudallin. Annabi ya taƙaice jima al'umma tsoro dangane da shugabanni waɗanda suke masu fataswa, wanda ke nuna munin shugabanni in sun karkace mata farkin gaskiya kenan. الرابعة عشرة مسألة تشاهد التنبيه على معنى عبادة الأوثان. من فدكر a cikin babin dangane da ma'anar bautar gumaka. Wai ba sai mutum ya sa gunki a gabansa ya yi masa sujuda da ruku'i ba, a'a, ka kudurce tasirinsa a zuciya, ko da a gaba baka masa sujuda shikenan ka bauta ma gunki. A samu wani abu wanda yake na cikin khasa'is na Ubangiji, ke bantattun al'amuran Ubangiji, zuciyarka ta nuna maka banda Allah kuma wani na yin wannan abin. Ka sa wani yayi turmutsutsu da Ubangiji cikin abin da ke keɓantattun al'amura na shi, wannan ya zanto kayi shirka kenan, ko shakka babu. Ba wai sai ka sa gunki a gaba kai masa sujada ba. An fahimta ku? To wannan shine ƙarshen wancan babi. Babin da za mu tashi yau, babu ma ja'a fi sihiri, babin da yake magana dangane da abin da ya zo fi sihiri, cikin hukuncin sihiri. Malamai suka ce Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo wannan babi a cikin Kitabut Tauhid, Saboda idan ana bayanin tauhidi ya zama dole a yi bayanin kishiyarsa. Kishiyan tauhidi shine me? Shine shirka. To kuma shi abin da ya shafi sihiri ɗin nan shirka ne. To dan saboda haka kaga yana da alaƙa da tauhidi kasancewarsa kishiya na tauhidi, ta yadda in ka san shi ka ne sance shi, to shikenan ka zama mai kenan, ka zama mai tauhidi. Idan ko mutum ya faɗa cikin sa ya zama a kishiyar mai kenan, kishiyar tauhidi. Shine hikimar kawo babin da yake magana akan sihiri a cikin kitabut tauhid. An gane ku? Kuma shi sihiri wato ya kasu kashi biyu. Akwai sihiri na farko wanda ya shafi yin amfani da aljanu ko rauhanai da ratayewa da su don biyan bukatan mutum, su sharɗanta masa wani abu da zai yi, shi kuma ya faɗi bukatansa don su zartas. Akwai waɗanda suke yin sihiri ta irin wannan hanya, an gane ku? To shi ma wannan duk ana kiran shi da suna sihiri. Akwai kuma sihirin da yake dabara ne, mutum ne zai yi abu wanda baya da hakika, amma kaga yana da kai a idan ka ne kake ganin abin gashi yana faruwa, a zahiri ko baya faruwa, ba wani abin da ya gudana. Tamfar sihirin da mutanen Annabi Musa suka yi lokacin da suka zo suka jefar da igiyoyinsu da sandunansu, shikenan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Sai Annabi Musa rin ganin kamar igiyoyin suna motsi, kamar suna tafiya, kamar sandunan suna motsi ko suna tafiya. To Alqadi Abubakar ibn al-Arabi yake cewa dabara ce suka kamar da malaman tarihi suka kawo, ya ce dabara ce suka yi, sun yi amfani da zaiba. Zaiba kuma aba ce da bata son wuta, ko yaya zafin wuta ya taba ta sai ta rinka yin sama. To da suka zo suka sami igiyoyinsu na fatu da suka tufka su da fatu, sai suka lulluɓe su da zaiba, duk suka sa zaiba a cikin su. A ƙasa inda za su zubar da su a ƙasa, daga ƙasa sun yi rami irin Kurfi ɗin nan sirdaf, wato kamar irin abin da ya shafi ramin nan da masu saka tabarma ke yi, sai suka rufe shi da abin nan, sai suka zuba iba, suka sa igiyoyin a kai da sanduna, duk sun rarake su daga ciki, sun sanya zaiba a ciki, daga ƙasa kuma ga wuta sun hura, zafin wutar sai yake dukan wannan abin din, dan haka zaiba za ta rinka motsi. Kai daga nesa sai ka ɗauka ga sanda nan tana motsi. An fahimta ko? Wanda hakikanin gaskiya ba wani motsi take ba, kawai wani sinadari ne ka samu zai yi maka haka. An fahimta ko? Akwai kuma sihirin da ake da abin nan, wani sihirin dangane da waɗansu sinadarai ne da Ubangiji ta'ala ya sanya wani tasiri tattare da su. Akwai dutse wanda ake mayan ƙarfe da shi, wanda shi dutse ne ko ya ka kara shi kusa da ƙarfe sai rinka jawo karfen jikinsa. Kaga wannan haka Allah ya ga dama sa hikimarsa cikin wannan. To akwai waɗanda za su samu irin wannan karfen su nike shi su shafe hannunsu da su, su rinka kiran wuka ko aska tana zuwa. Sai ka ɗauka cewa gashi na ya kira wuka ta zo, ya kira aska ta zo, ya kirayi takobi ya zo, ya kirayi mashi ya zo. Duk dabara ce, ya riga ya sa wani sinadari ne a hannunsa wanda kai ma in ka sa za ka yi. To amma ba zai yadda a gani ba, zai duk iyakacin dabarar da zai yi lallabe abin ta yadda ba za ka gani ba. An fahimta ko? To inda wannan ke zama shirka ko kafirci ga wanda yake yin wannan, idan ya sarrafar da hankulan mutane zuwa gare su ɗauka tasirin nashi ne, kuma ya yadda da wannan abin da mutane suka bashi na daman tasirin nashi ne, kaga ya tarayya da Ubangiji kenan, ya kautar da mutane daga tafarkin Ubangiji. To wannan duk ana kiran shi da suna sihiri. Sannan kuma akwai sihiri wanda yake amfani da waɗansu magunguna don gusar da hankalin mutum. Yanzu misali ko a yanzu akwai allura da za a yi, irin allurai da ake a gidan mahaukata. Idan mahaukaci ya gagara yana dukan mutane, ana so a je a kama shi a kai gidan mahaukata, an rasa, da kaje ka kira su sun zo sun masa allura, shikenan sai ta kashe masa lakar jikinsa, kuma ya zanto duk abin da kace ba zai maka musu ba, har ya zuwa awannin da wannan allurar za ta yi ta daina aiki a jikin shi. An fahimta ku? To mutanen da duk suna da irin wannan sinadaran suke sihiri da shi. Idan mace ta riƙe cewa mijinta ya rasa da zai, sai a yi ƙoƙarin a bashi irin wannan sinadarin ya sa mata abinci ko abin sha. Da ta ci wannan abin ko abin sha, gwargwadon awannin da zai a jikin mutum sai da ya ga dama ce eh da ita. Ya kina son wancan a daura aure, sai a ce eh a daura. Ba yadda za a ce masa musu ko tewa wani musu. Haka shi ma miji, haka in mutum na son wani abu a wurin ubangidansa ya hana shi, duk sai ya masa wannan. Da can duk suna yi, kuma a yanzu a zamanance duk akwai magungunan da ake amfani da su ko allurori ta kan irin waɗannan hanyoyin. To shi ma wannan a dai idan ka duba cikin littattafan malamai suna kiran shi da suna sihiri, saboda sihiri a asalin a harshen larabci shine dukkan wata hanya ta cimma wani abu, koyayyar hanya wadda ba kowa ya santa ba don cimma abu. An gane ko? Shi yasa hatta da daɗan magana annabi ya sa masa suna mai sihiri.
Yace inna min ashiri al-hikma wa inna min al-bayani la sihra. Daɗin magana ɗin nan annabi ya sa masa suna sihiri, saboda sai wani ya zo yi bayani gaskiya yake faɗa amma Allah bai bashi harshe mai kyau ba, sai a kasa fahimtar sa. Sai wani ya zo ƙarya zai yi amma idan ya kitsa magana ya tsara ta sai ka ji duk mutane sun yi mamaki. Wani Allah ya bashi basira dan ya zo ya ga dama yana son ku yi kuka za ku ya kawo labari na ƙarya na ban tausayi kowa ya ta kuka. Idan ya ga dama kuma yana son ai ta dariya kowa ya ta dariya kuma sai a yi. To annabi ya sa irin wannan shi ma suna sihiri. An gane ku? To amma irin wannan daɗin magana ya danganci wace irin yaya kai amfani da shi, don wace manufa kai amfani da shi. Idan ka yi don ka yaudari mutane, ka raba su da abubuwan aljihunsu, ka yi amfani da hikimominka da basirarka don ka yaudare su ta irin wannan, sihiri ne bai kai shirka ba, amma ana kiransa suna albaghi ko az-zulm, wato ta'addanci ga dukiyar mutane ko zalunci ga dukiyar mutane. Mai shi ya zama katafaren azzalimi, amma ba za a ce ya kafirta ba, dan abin da ya amfani da shi ba kafirci ba ne ba, dabara yawa mutane ta hanyar baki ya ja hankalinsu ya roke su. Akwai wani da ya zo tambaye ka bashi ba, irin yanayin yadda ya tambaye ka ba za ka bashi ba, amma ko wani da ya zo tambaye ka sai ka ji ba za ka iya hana shi ba. Ya sai yadda zai kitso magana ya tsara ta, ya zuga ka, ya yi muqaddima, ya yi khatima, duk ya karɓi kuɗin ka ya tafi, sababu abin da ya dame shi. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni dan adam ne, cikin wani hadisi, ni dan adam ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Ta iya wa mutum biyu suna rigima, ɗaya daga ciki mai daɗin baki amma baya da gaskiya, ɗaya daga ciki shine mai gaskiya amma kuma baya da daɗin baki. In zo in yi hukunci gwargwadon abin da na ji, ka ji fa annabi ya ce gwargwadon abin da ya ji, tunda bai san gaiba ba kenan ko. Idan wannan ya zo ya kitsa magana, kitsa magana, sai in ɗauka gaskiya ne, sai in ɗauki haƙƙin ɗan uwansa in bashi, wancan kuma ya kasa kare kansa. Yace to duk wanda na ba haƙƙin ɗan uwansa dan na yi hukunci bisa ga abin da na ji, to ya tabbatar wuta ce na bashi, ko ya ci ko ya jefar. An fahimta ko? Da haka kenan annabi na magana masu daɗin baki sai su tsara ta yadda za su faɗi gaskiya, kar su yi ƙarya, kar su ɗaurewa kuma ƙarya gindi. To duk irin waɗannan da ana kiransu da suna sihiri. To amma sihirin da muke magana a kansa a cikin wannan babin shine sihiri na shirka, sihiri na yin amfani da ruhanai dan saboda wato ainihin cimma wata manufa ta duniya. Haka kuma sihiri na waɗansu ukat wa azaim, waɗansu addu'o'i ko tofi da za a yi dan cutar da wani. Duk waɗannan su ne malam ya kulla babi a kansu a nan gurin. Babu ma ja'a fi sihiri wa qaulillahi ta'ala wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Da faɗan Allah ta'ala wa laqad alimu, haƙiƙa sun sani, laman ishtarahu, dukkan wanda ya aiwatar da shi sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, wato ba ya da rabo sansan a gidan lahira. Wato wannan aya malam ya kawo ta ne don ya kafa hujja da cewa yin sihiri kafirci ne, domin duk wanda aka ce malahu fil akhirati min khalaq, ba ya da rabo a lahira sansan, to ya zanto meye matsayinsa kenan, wato ya kafirta kenan, ya yi shirka kenan, dan saboda haka ba da rabo. Wannan aya kuma tana magana ga masu sihiri, dan ya ce wala qad alimu, hakika sun sani, lamanishtarahu, wanda duk ya aiwatar da shi, shi me shi sihiri, dan saboda ayat tana magana akan sihiri tun daga farkon ta, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Sun kafirta dan suna koya mutane mai sihiri, yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Shahid nabiyu, ba yadda za a yi su koya wa mutum sihiri har sai sun ce mu fa fitina ne, fala takfur, kar ka kafirta. Sai wannan ke nuna koyan sihiri menene? Kafirci ne, dan sun ce fala takfur. An gane ko? Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna bihi ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah. Cewa suna koyar abin da suke raba tsakanin mace da miji, sai wannan ke nuna sihiri yana da hakika kuma yana tasiri. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abin da suke raba tsakanin mace da miji. An gane ko? Sai kuma ya nuna duk tasirin da sihiri ke da shi babu yanda za a yi a kusa in Allah ya ga dama dan jarrabar bayi. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum.
Kuma sai wannan nuna sihiri baya da wani alfanu. Duk alfanun da zaka samu a nan duniya in an kwatanta da dawwamar da zaka yi cikin wuta, sai zanto wannan alfanun babu shi kenan. Wa laqad alimu laman ishtarahu, kaga duk sihiri kenan, ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ayat tana raddi ne ga malaman Yahudu waɗanda suke da'awar cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya mallaki mutane da aljanu ba dan komai ba sai dan sihiri da yake da shi. Sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu, su almajiran Yahudawa sun bi malaman su, sun bi abin da shaydanu suke karanta musu, sun bi abin da shaydanu tatlu shayatinu ko kace suke karanta musu ala mulki Sulaiman, ko tatlu shayatinu abin da shaydanu suka kago ala mulki Sulaiman game da mulkin Sulaiman. Tun da tatlu a nan gurin an yi masa tazmini na ma'anan tatakawwalu, da haka yi ta'adda bi ala mulki, an gane ko, bayan tala bayan ta'addi da ala. Waɗansu kuma suka ce tatlu bi ma'ana taqra'u din, sai dai ala mulki Sulaiman, wato sai ake kaddara zaman ala zamani mulki Sulaiman. To sai Allah ce wa ma kafara Sulaiman, su sun ce Annabi Sulaiman da sihiri ya mallaki duniya, sai Allah ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Sai wannan ke nuna sihiri menene? Kafirci. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Duk wannan na nuna wato sihiri kafirci ne. Wato dai ba ayar muke bukatan fassara ta gaba ɗaya mutum da bata cikin jerin karatun, amma dai mu kawo mahallin shahid a ciki da ke nuna cewa na farko dai akwai sihiri, sihiri yana da tasiri, haka ne ko? Na biyu kuma wato ainihin sihiri hukuncinsa shine kafirci, an gane ko? Sannan sihiri ɗin nan duk da tasirinsa babu yanda za a yi yayi tasirin sai in Allah ya ga dama. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa la bi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Tir da abin da suka saya wa kansu, suka zaɓan ma kansu, law kanu ya'lamun, da a ce sun sani.
Akwai bambanci ne malam tsakanin shi da asiri?
Sihiri da asiri duk ma'ana ɗaya ce, kawai a Hausa ne muke cewa asiri, amma shine asiru din asal. Duk abin da zaka ji an ce asiri to tsafi kenan. Ha kuma abin da zaka ji an ce laƙani to shi ma duk nau'ika ne na tsafi. Wani na da laƙanin kaza, gidansu sun gaji laƙani, malam wani na da laƙanin kaza, duk matsafa ne. Kun gane ko? Domin inda a ce wata addu'a ce ta fi sabilillahi ba a cewa ta wani ce banda wani. Dukkan addu'o'i na fi sabilillahi wanda annabi ya koyar ai sun shafi dukkan ɗaiɗaikun al'umma. Haslan baka jira cewa sai wani malami ya baka bara, ba maganan ka yi bara sannan ya baka, ba kai mabin annabi ba ne ba, annabi ya riga ya baka sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka bi sunna ka riga ka huta. Dan me kake neman lakani, dan me kake neman asiri? Duk bai wuce manufa guda biyu ba, duk manufofi ne guda biyu, in ma dan ka samu kaza ko dan ya kasance ka nesantar da kanka daga sharri iri kaza. To duk abin da kake so ka roka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya koya ma yadda zaka roka. Abin da kake neman tsarin sa kuma mafi sharrin abu annabi ya fi ka sani, dan haka ya nemi tsari da shi kuma ya koya maka nemi tsari da shi. Ka tuna fa kullum annabi ya sallah kafin ya sallama sai ya nemi tsari daga ababe guda huɗu, su ne mafiya sharri. Farko, a'udhu bika min azabi jahannam. Na biyu, a'udhu bika min azabil qabri. Na uku, a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Na huɗu fa, a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ababan nan guda huɗu akwai sharrin da yafi su: azaban jahannama, azaban kabari, fitinar dujal, fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Akwai abin da yafi wannan sharri? To a wani hadisin sai annabi ya kara, a'udhu bika allahumma min al-ma'asami wal maghrami, ina neman tsari min al-ma'asami daga dukkan wani aikin laifi kar in samu kaina ciki, wal maghrami ina neman tsari daga bashi. Da annabi ya ce illar bashi shine in ka ci bashi sai ka yi ƙarya kuma ka saba alƙawari. Yace da wuya mutumin da yake yawan cin bashi waɗannan rukunan ba su tara kansa ba, sai ka gan shi na saba alƙawari, sai ka gan shi kuma yana ƙarya. Dan ya zaka yi, an riga an matsa maka, dole ka yi ƙarya ka fitar da kanka, kuma za ka yi ta alƙawarin da kai ka san ba zai ci ba. Sai ai insha Allah rana ta yau idan ka zo ibar haka, ai kawai wani business ne, kuɗin sun kusa zuwa, da ka zo za ka same su. Ya san za ka zo, kaga ƙarya yayi lokacin da ya faɗa, ya san za ka zo kuma ba za ka same shi ba, kuma ya saba alƙawari kenan. Duk mai kawo masa wannan bashi? Sai annabi ke roƙon Allah cewa ya kare shi daga bashi. Shi yasa a maimakon annabi ya bashi, in ya ga buƙata ta yi buƙata, ya gwammace ya bayar da abu jingina.
Ya ce a riƙe kafin ya karɓo wani abu, kafin ya samu kuɗi ya zo ya biya ya karɓi wannan abin nan, kaga ya fi sauƙi. An fahimta ko? Amma yau mutane sun ɗauki bashi ba komai ba. To alal akalli kaga waɗannan al'amura don annabi na neman tsari da su, su da abubuwa masu yawa irin annabi ya koyar. Da haka duk abin da za ka yi na abin da kake so ka samu na alkhairi, akwai samfuri na addu'a da annabi ya koyar da kai yadda za ka yi. Abin da kake so kuma ka a kare kan daga sharri, akwai samfuri na addu'a annabi ya riga ya koyar, ko malamai sun rubuta littattafai, kuma ga hadisai nan cikin Bukhari, cikin Muslim da sauran littattafan sunna wanda mutum zai iya samu. Abin da ake so ka samu malami na gaske mai son Allah, ka ce ya koya maka irin waɗannan addu'o'in, shikenan ka je ka yi ta yi, ko ka je ka sayo littafin al-azkar na Imam an-Nawawi, ko littafin al-Kalim at-Tayyib na Ibn Taymiyyah, ko al-Wabil at-Tayyib min al-Kalim at-Tayyib da sauran littattafai da malamai suka wallafa wanda suka ƙunshi addu'o'i a lokuta daban-daban. Kuma annabi bai ƙyale ka haka ba, tunda ya fi ka san kanka, sai da annabi ya fayyace wa kowane musulmi lokaci mafi tsada da zaka yi addu'a. Daga ciki akwai waqtus sahari, shine lokacin da alfijir ya kusa ketowa, wannan lokaci mafi tsada ne yin addu'a. Daga nan gurin sai lokacin buɗe baki idan ka kai azumi, azumin farilla ne, na nafila ne, na ramuwa ne, annabi duk ya nuna ana ansar addu'ar ka a wajen. Ga kuma idan an yi kiran sallah kafin ta da iqama, wannan ma lokuta ne na karɓan addu'a, ga lokuta daban-daban. To amma idan ka je duk waɗannan tunda annabi ya koyar a zahiri, duk ganin kake kai baka gansu ba, sai an baka lakani, sai an baka asiri. Duk wanda ya baka lakani tsafi ya baka.
Kwarai.
Da ruhani da aljan duk ɗaya ne, da ruhani da aljan duk ɗaya ne. Qala Umaru aljibtu as-sihru wat-tagutu ash-shaytan. Haka ne? Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, yu'minuna bil jibti wat tagut. Allah yana magana cewa za a samu waɗanda gashi an ba su rabo na ilimin littafi, amma yu'minuna bil jibti, suna yin imani da aljibt, wat tagut, suna yin imani da tagut. Qala Umar, shine Umar dan Khattab ke cewa aljibtu, abin da ake nufi da aljibtu shine as-sihru, wato za su rinka yin imani da sihiri. Gashi mutum musulmi ne yana furta kalmar shahada, amma yana yin imani da sihiri, yana imani da laƙani, yana imani da asiri. Gashi kuma ya an sauka masa da alqur'ani wanda yake nuna haramcin yin haka. Wa tagut, abin da ake kira da at-tagut kuma shine ash-shaytan. Wannan fassara ta Umar dan Khattab yana daga cikin abin da wato malamai ke cewa min babu sihir bi zikirin nau'i, wato at-tafsir bi zikirin nau'i kenan. Tafsiri ne ta fuskar ambatan wani nau'i da ya iya shiga ƙarƙashin aya. Aljibitu ana fassara shi da as-sihiru, waɗansu kuma su fassara aljibtu shine as-sanamu, gunki kenan. An gane ko? At-taghut kuma ya fassara shi da ash-shaytan. Idan an ce shaytan shine aljan, to ba wai wancan iblis ba, yin imani da aljan, cewa aljanna iya arzitawa, aljanna iya talautarwa, aljan ya san gaibu, duk wanda ya yarda da wannan to kaga shikenan ya ɗauki waɗansu khasa'is na uluhiyya ya ba aljani, ya yi shirka kenan. To kuma da yawa ai daga cikin musulmai yau waɗanda suke imani da aljanu. Wa qala Jabir, wannan asar na Umar dan Khattab, Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin kitabun tafsir ɗinsa. Wa qala Jabir, Jabir dan Abdullah ke cewa at-tawagitu kuhan kana yanzulu alaihim ash-shaytan fi kulli hayyin wahid. Yake cewa su at-tawagit da mutane ke imani da su kuhanu, su ne bokaye. Kuhan jam'i na kahin. Kahin kuma malamai sun yi masa fassara daban-daban. Waɗansu malaman suka ce kahin wanda yake da'awar ya san abin da ke cikin zuciya, da ka zo ya rinka cewa ai ga bukatan da ka kawo ka ita ce kaza, ita ce kaza, ka zo dan kaza, ka zo dan kaza, ai na san abin da kai tunani akai. To wannan kahin kenan. Waɗansu suka ce a'a, wanda yake da'awar sanin gaibun da zai faru gobe ko jibi. An gane ku? Ya ce gobe za a yi kaza ko jibi za a yi kaza, ya faɗa maka inda arzikinka yake ko inda taɓewarka take dan ka kauce. To waɗannan suna ake kira kohan, kahin kenan, jam'in sa shine kohan. Su waɗannan kohan, wato su at-tawagit da aka ce bil jibt at-tagut, at-tawagit su tagutai fa kohanun, waɗansu bokaye ne ko ƴan tsibbu ne masu ba da lakani da asiri. Kana yanzilu alaihim shaitan, wanda aljan ke sauka a kansu ya labarta musu wani abu kafin su faɗa. Fi kulli hayyin wahid, a kowace kabila ka iya samun ɗaya ɗaya. Da wuya ka samu wata kabila daga cikin kabilun Larabawa tun a daɗin wanda ba su da wani shahararren boka da aka yi imani da shi.
Wanda wurinsa ake koma al'amari, duk wanda zai aure sai je faɗa masa, sai ya faɗa masa yan akwai alkhairi ko babu, ko zai wata harka ta kasuwanci sai ya faɗa masa, shi kuma sai ya labarta masa yan akwai alkhairi ko babu, ko ya faɗa masa inda sa'a take. Zai fita daga gari sai ya faɗa ka fita ta ƙofar gabas, a nan sa'a take, kar ka fita ta yamma, nan babu sa'a. To waɗannan su ne waɗanda ake kira wato tawagit kenan. Allah yana zargin waɗanda suka yarda da waɗannan, suka yi imani da su cikin maza ko mata. Babu yanda za a ka yarda da waɗannan kuma ya zanto kana da imani. Imani da yadda da boka da yadda da mai tsubu baya yiwuwa, ba su haɗuwa da juna, wallahi ba za su haɗu da juna ba. Na'am. Masu me? Ban ji ba.
Ilmun ramli.
Masu bugun ƙasa duk suna ciki. Illa iyaka malamai suna fayyacewa, waɗansu ce shi mai bugun ƙasa su ce masa al'arraf. Al'arraf ai daga dai ma'arifa ne, ma'ana yadda il ma'arifa, yadda i ma'arifa ta shay, wanda ke da sanin wani abu, al'arraf kenan. Alkahin kuma shine mai bokanci. Wato fassarar su tana shiga juna, wani lokacin suna rabuwa da juna, saboda ilimin da ake da'awar sani ta iya yiwa abin da ya wuce ne baya, kamar an yi maka sata shekaran jiya ko makon jiya ko watan jiya ko bara, to kaga sai yayi da'awar cewa ya san inda aka yi sata ga lokacin kuma ga inda za a je a samu. Kaga yana da'awar sanin wani abu da ya wuce baya. Sannan akwai kuma wanda yake da'awar sanin abin da zai zo nan gaba, shine wanda zai ba mutum sa'a dangane da wani abin da zai gobe ko jibi ko daga nan zuwa shekara mai zuwa. To kowane ɗaya daga cikin su dai yana yunkurin yayi tarayya da Allah ne cikin al'amuran da suke na Allah kadai, wanda Allah babu wanda ya san su. Amma me yake sa su faɗa abu wani lokaci ya zama daidai? Wannan mun karanta tun a babukan baya. Wani lokaci mai tsafi ko mai sihiri ko ɗan tsubu ko mai lakani zai faɗa abu ya zama daidai, kasancewar suna mu'amala da aljan. To su kuma aljanu suna sato maganganu na mala'iku a sama. Wani lokacin su ci nasarar satowa, wani lokacin a turo wato abin nan tauraruwa ta harbo su faɗo. To dan abin da suka sato maganar na gaskiya daga ɓangaren mala'iku, wanda mala'iku Allah ya labarta musu zai yi kaza, za a kaza zai faru, kaza zai faru, idan suna tattaunawa a tsakaninsu da juna a sararin samaniya kamar yadda annabi ba da labari, sai wani aljan sai ya sato maganar. Idan ya sato sai ya zo ya samu boka ya faɗa masa. To shi kuma idan ya faɗa masa ɗin nan sai ya cakuɗa da ƙarya ɗaiɗai har nawa? Har ƙarya 100 kafin a samu gaskiyar nan guda ɗaya. To shine ke samun lokaci su faɗa baka ga ya dace da gaskiya, amma kafin wannan ka tabbatar akwai ƙarya 100 kuma. Akwai lokacin da kuma jarraba ne daga Ubangiji, Ubangiji ya kaddara abin zai faru, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba zai faru, sai su faɗa sai abin ya zo a dace. An fahimta ko? Shikenan sai ya kasance kaga abin ya faru, sai a ɗauka cewa kamar sun sani ne. To babu abin da suka sani, kuma ba su da tasirin komai, ba za su iya cutar da kowa ba sai in Allah ya ga dama. To tunda ba za su cutar ba sai Allah ya ga dama, kai sai ka koma zuwa ga wa kenan? Zuwa ga Allah ta'ala. To shine hikimar saukar da waɗannan kula'uzai guda biyu, kula'uzu bi rabbin nas da kula'uzu bi rabbil falaq, dan ai amfani da su wajen warware sihiri, imma wanda aka riga aka yi da ko wanda nan gaba kare sake faruwa. An fahimta ko? Amma mutum ya ce a ni ba ruwana, ai ba wani mai sihiri da ya sai cutar da ni, to wannan kuma ya zama jahilci kenan. Sihiri ya cutar da wanda ya fika. Duk da cewa nan gurin ma akwai masu bid'a da suke inkarin sihirin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Shi ma wannan ya zo a cikin sharhi kwanakin baya, mun faɗa cikin karatu haka a gurguje cikin sharhi. Shi ma sai wani malami yake da'awar cewa ai gashi wannan makiya Allah sun ce an yi wa Annabi sihiri, wanda Annabi kuma ba yanda za a yi masa sihiri ya kama shi, dan Allah ce wallahu ya asimuka minan nas, saboda haka sihiri ba zai kama shi ba. To shine sai na fito da kitabu Sahih Bukhari a hannuna gashi yanzu. Imam al-Bukhari yayi babi babu sihiri wa qaulillahi ta'ala walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Ya kawo wannan aya, malamai da suke fahimta ta fikihu suke cewa farko ya kawo ta dan ya nuna shi sihiri kafirci ne. Wannan ya kawo wannan, za a fahimci wannan ƙarƙashin cewa walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra, Da faɗin cewa wa ma kafara Suleiman, da faɗin cewa inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sannan ya kawo dan ya nuna sihiri akwai shi kuma yana da tasiri, da ya ce fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, ana koyan abin da ke raba tsakanin mace da miji, kaga yana da tasiri kenan. Sannan ya kawo wala yuflihu sahiru haisu ata, wannan dan ya nuna hukuncin sihiri a lahira, ma'ana mai sihiri ba zai taɓa rabota ba gobe kiyama. Sannan ya kawo a fatatuna sihira wa antum tubsirun, wato irin abin da mutanen Makka suke zargin annabi da shi na sihiri. Sannan ya kawo yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a, dan ya nuna a cikin sihiri akwai sihirin da ke kira sihiru takhyil, shine irin wanda mutanen Annabi Musa suka yi, har Annabi Musa ya ɗauka cewa igiyoyi suna motsi bayan ko ba sa motsi, wanda mun yi bayani ba. Wa qawlihi wa min sharri naffasati fi sihr, sai ya kawo wannan dan ya kawo wani nau'i na sihirin daban, wanda banda sihirin takhyil shine sihiri na yan wani tofi da karanta waɗansu shashatau a cikin tsumma a kulle dan a cutar da wani. Akwai masu sihirin da suke yi wanda a cikin tsumma suke su rinka tofawa, suna kiran sunanka su kira sunan aljan, su kira sunanka su kira sunan aljan, su tofa da yawa a cikin tsumma su yi kulle, su sake kiran sunanka da sunan aljan, su tofa cikin tsumma su kulle, su je su binne a wani waje. To wannan aljan din wanda yake sun nemi agajinsa wajen kiran sunansa sai ya rinka cutar da kai, sai ya shafe ka da taɓuwar hankali, sai ya rinka kona ya sabota ma da gobara a cikin harkar kasuwancinka. Ka kawai rumfarka ta kama da wuta, baka ajiye ashana ba, baka ajiye fetur ko kananzir ko dizal ba, haka kawai aljan aka kira aka nemi agajinsa dan ya maka wannan. Shi wanda ya wannan din, waɗanda ba sa son ka suka je wajen shi, to kuma sai su ba shi kuɗi dan ya kira aljan ya maka wannan. Daga ƙarshe shi kuma aljan ya zo ya biya shi, shine ya masa sujada guda ɗaya, ko ya sallah ba alwala, ko ya umarni da kisan kai, ko ya umarni da fasikanci, ko umarni da shan giya, ko wani abu. Wannan dan duban yayi wannan dan aljan yayi wancan aikin. An fahimta da kyau? To akwai wanda suke wannan, wanda suke busa a cikin wannan annafasat fil qur'an, wanda suke tofi cikin kulle kulle dan su je su cutar da mutum. An gane ku? Shine ce annafasat as-sawahir, masu sihiri mata kenan. To ƙarƙashin wannan sai kawo hadisin da muke so mu je gare shi. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا عيسى بن يونس عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها. An karɓo daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Qalat, tace sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulun min Bani Zuraik, wani mutum daga cikin Banu Zuraik ya yi wa annabi sihiri. Yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam, ana kiransa Labid ibn al-A'sam. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, har ya kasance zaka ga annabi na tsammanin ya aikata abu bayan bai aikata shi ba. A wata riwaya ta ce yana tsammanin ya zake wa matansa, sai ya rinka ji kamar ya kusanci matansa, alhali bai kusance su ba. Hatta iza kana zata yaumin, har ya zuwa wata rana, aw zata lailatin, ko wani dare, wa huwa indi, Aisha ta ce a rannan yana ɗaki na, yana wurina, lakinnahu da'a wa da'a, a wannan daren sai yayi ta addu'a, yayi ta addu'a. Ta nuna ya addu'a har sau biyu, a wani wurin an nuna ya addu'a har sau uku. Bayan ya kammala, sun maƙala, sannan sai ya ce ya Aisha, a sha'arti anna Allah aftani fi mastaftaituhu fihi, shin kina da masaniyar Allah ya ansa min abin da na roke shi? Annabi ya sanya wa addu'a suna fatawa. Anna Allah aftani, Allah ya bani fatawa, fi mastaftaituhu, cikin abin da na yi masa fatawa, ma'ana Allah ya ansa min abin da na roke shi. Kin san wannan ko biki sani ba? Zai faɗa mata gashi. Wato kaga kenan an yi masa wannan sihirin kuma yana tasiri a gare shi. Ranan da yake ɗakin Aisha, kafin ya ce zai ma nemi inda take, sai ya me? Sai ya addu'a. Bayan ya yi addu'a kuma sai yake ba ta labarin Allah ma an sa masa mai addu'a dangane da me abin da aka yi masa. To yaya ne addu'ar ta kasance? Yace atani rajulani fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si, mutane biyu ne suka zo min, ɗaya ya zauna daidai kaina, wal akharu inda rijlayya, ɗayan kuma daidai kafafuwana. An gane ku? Fa qala ahaduhuma li sahibihi, ɗayan ya ce wa dan uwansa, ma waja'ur rajuli, wace irin cuta take damun sa ne?
Wato suna magana kan wata cuta take damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai shi wanda aka tambaya ya ce matbubun, an yi masa tsibbu ne, an yi masa sihiri ne. At-tibbu a larabce yana ɗaukar ma'anan sihiri, an yi masa sihiri ne. Qala man tabbahu, sai ce waye ya masa sihirin? Qala Labid ibn al-Asam, ya ce ai Labid ibn al-Asam ne. Qala fi ayi shay'in, da me da me ya hada yi sihirin? Qala fi mushtin wa mushata, ya hada ne da abin da ake taje kan, abin da annabi ke taje kai da shi, da kuma wato gashin sa da yake sarkafewa jikin wannan matsaifin kan. Wa juffi tal'i nakhlatin zakar, da kuma huda ta dabino, namijin dabino. Qala, ya ce wa aina huwa, ina ya je ya hada waɗannan ababai, ina je ya sa su? Kaga wannan ke nuna masu sihiri wani lokaci sukan ɗauki wani ɓangare na jikinka kamar gashinka ko farcenka, an gane ko? Ko wani lokaci su ɗauki wani ɓangare na abin da yake shafar jikinka kamar rigarka daga ciki inda yake taɓa jikinka, kamar hularka daga ciki wajen shafin hula inda yake taɓa kanka, kamar safa, kamar wando daga ciki inda yake taɓa jikinka. Sukan ɗauka a haɗa sihiri da shi a je a cutar da kai. Sukan ɗauki takalminka ko duka ko wari ɗaya don su je a yi sihiri da shi a cutar da kai. An fahimta ko? Wa aina huwa, ya ce ina aka je aka sanya waɗannan ababan? Kala, sai ya ce fi bi'ir Zarwan, an sa ne a cikin rijiyar da ke kira Zarwan. Aisha ta ce fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan mala'iku suka tafi su, annabi kuma ya tashi. Fa ataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nas min ashabi, sai annabi ya je wurin wannan rijiya shi da waɗansu cikin sahabbansa. Fa ja'a fa qala, da ya dawo ya zo ce ya Aisha, ka anna ma'aha nuqa'atul hanna, ka anna ma'aha nuqa'atul hinna, idan kika je ke ga wannan ruwan rijiyar ke kin ce wato ruwan lalle ne. Wa ka anna ru'usu nakhliha ru'usu shayatin, wannan kuma abin dabino din da aka ɗauka in ka ga ƴaƴan dabinon kai ka ce kawunan aljanu ne. Qultu ya Rasulullah afalastakhrajtahu, tace ya annabin Allah ka je ka tono abin mana dan aje a cire shi abin nan. Qala, sai annabi ce kad afani Allah, Allah ya riga warkar da ni a sakamakon me addu'a da ya dasu dama ya ce abin da na roki Allah ya riga ya ansa. Fa karihtu an usira ala nasi fihi sharra, sai na ji tsoron in sanya wa mutane sharri. To malamai suka yi ta bayani me yake nufi da sanya sharri. Waɗansu suka ce saboda idan sahabbai suka fahimci wannan ya cutar da annabi to za su far masa, kuma daga cikin kabilar su kuma waɗansu za su kare shi. Waɗansu suka ce a'a, kar annabi ma ya sa abin yara Jibrila wa laysa huwa samma. Suka ce domin idan kuka ce ga annabi yana ganin yayi abu amma alhali a kamar yayi abu alhali bai yi shi ba, to wannan zai sa waɗansu su ɗauka cewa to mu ganin cewa ma ya ga Jibril a ce bai gan shi ba, kawai ya cewa ya gan shi ne, kamar yadda wancan abin ya faru. Qala Madri, Madri ya ce wa hadha kulluhu mardudun, wannan gaba ɗaya rusasshen abu ne, ba gaskiya ba ne ba. Li'anna dalila qama ala sirqin nabi, dalili ya zo wanda ke nuna gaskiyar annabi fi ma yuballighu anillah, dangane da abin da yake isarwa daga wajen Allah, wa ala ismatihi, kuma dalili ya zo wanda yake nuna annabi ma'asumi ne fit tabligi, cikin abin da zai isar, babu yanda za a yi ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu. Kuma cutaswar da aka yi masa ta wannan sihiri ba ta shafi ɓangaren annabta ba, ba ta shafi ɓangaren isar da manzancinsa ba, ta shafi ɓangaren gangan jikinsa ne sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na mai jin zafin rana kamar yadda muke ji, mai jin yunwa kamar yadda muke ji, mai jin zafin wuta kamar yadda muke ji da sauransu. Abubuwa da suke shafan mu al'awarid albashariya irin waɗannan wanda ba sa gadar da nakasu, wannan kuma dama suna iya samun annabawa. Da haka aka farfasa musu kai wajen yaki waɗansu daga cikin annabawa, waɗansu ma aka kashe su. Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Ba haka yahudu suka yi ba? Duk wannan ya hana annabawan su zama masumai. Ashe wallahu ya asmuka minan nas ma'anar ta kenan tana wani wuri daban kuma ba inda su suke tsammani ba. To haka dai yayi ta doguwar magana da sauransu, dan ku nuna cewa wannan magana dai kun ji ɗan bid'a ne masu inkarin wannan hadisin tun da can. Da haka a yau ma babu wanda zai inkarin wannan hadisin sai wa? Sai yan bid'a kenan. Eh? Ban ji ba.
Suratul Ma'ida da Kula zai wanne ne ya riga sauka?
Da suratul Ma'ida da wace sura?
Da Kula zai.
Mu'awwidhatayn.
Wallahi ba zan yi tunawa ba yanzu, ban sani wallahi a'lam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله والسحر وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. An karbo hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi zira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci ababai guda bakwai waɗanda suke halakarwa, al-mubiqat, masu halakarwa. Qalu ya Rasulullahi, wa ma hunna? Suka ce menene waɗannan al'amura guda bakwai? Qala, sai annabi ce: ashirku billahi, farko shine shirka. Na biyu wasihiru, shine tsafi, wato sihiri kenan ko lakani. Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan kai wanda Allah ya haramta kashe ta sai fa in mutum ya haƙƙin da za a kashe shi din, shine rai na musulmi wanda yake haramun ne kashe shi. Baya ga haka, haka kuma rai na zummi, kafirin amana, shi ma kuma haramun ne kashe shi tunda an kulla amana da shi. An gane ko? Na uku, na huɗu, wa aklu riba, da kuma cin riba. Wannan yana cikin al'amura guda bakwai masu hallakaswa, wato cin riba, kuɗin ruwa kenan. Wa aklu malil yatim, da kuma cinye dukiyar maraya. Wa tawalli yawm az-zahfi, da kuma gudu a ranar yaki. Wa qazful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma jifan mataye al-muhsanat, katangaggu waɗanda ba sa zina, al-ghafilat, waɗanda suke tunaninsu kwata-kwata baya kaiwa ma kan zina din, al-mu'minat kuma mummune, mutum ya zo ya jefe su ya ce wance karuwa ce, wance ta yi zina, wance tana fita yawo, alhali baya da tabbas bai taba gani ba. To waɗannan al'amura guda bakwai annabi ce sahabbai su nisance su. Ya ce al'amura guda bakwai masu hallakar ba, ya haɗa su wuri guda, ba wai dan su kaɗai ba ne ba, amma suna cikin mafi haɗarin abin da ya fi hallakaswa. Kaga a ciki ana ambatan shirka, ba a kawo wani abu na biyu ba sai me? Sai asihir, wanda shine mahallin shahi cikin hadisi. Wa an Jundubin marfu'an: haddu sahiri darbuhu bis-sayfi. An karbo hadisi daga Jundub, waɗansu suka ce shine Jundub bin Ka'ab, waɗansu suka ce Jundub ibn Zuhair. Marfu'an, hadisi marfu'i daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce haddu sahiri, haddin da ake wa mai sihiri, darbuhu bis-sayfi, shine a fille kansa da takobi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala sahihu innahu mawquf. Tirmidhi ya rawaito shi, amma shi hadisi ne mawqufi, ba annabi ya faɗa ba, Jundub ne ya faɗa. Ta ko ina dai hadisin da'ifi ne, domin idan an ce haddin sa shine fille kansa da takobi, to ya nuna mai sihiri musulmi ne kenan. Dan wa ake wa haddi? Musulmi ake wa haddi. Kun fahimta da kyau? Yanzu idan mutum magidanci ya zina, sai aka zo aka jefe shi har ya mutu, me aka yi masa? Haddi aka yi masa. Yanzu wannan jefe shi din da aka yi, an kankare zunubinsa. Gobe kiyama Allah ba zai tambaye shi wannan laifin ba, da ya tashi zai shiga aljanna. Kun fahimta da kyau? To idan aka ce haddin sihiri shine a fille kansa, wannan ya nuna kenan idan aka fille kan mai tsafi, gobe kiyama kuma zai shiga aljanna kenan. To kaga ba haddi ba ne ba kenan. Kun fahimta da kyau? Ashe matsayin sihiri shi ana kashe shi ne, shine hukuncinsa da musulunci ya saukar, amma a ce haddi, a'a, ba haddi ba ne ba kenan. Dan haka wannan hadisi da'ifi ne. Wa fi sahih al-Bukhari, amma hukuncin mai sihiri me ake masa, to wannan bayani zai zo. Wa fi sahih al-Bukhari an Bajalata bin Abada qala kataba Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Ya zo cikin sahih al-Bukhari, an karbo daga Bajala ibn Abada at-Tamimi, wanda ke mutumin Basra ne. Yace kataba Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya rubuta zuwa ga gwamnoninsa da ke sasanni daban-daban, ya ce aniktulu kulla sahirin wa sahira, duk inda kuka ga mai dan sihiri to ku kashe shi. Kaga ya ce alqatlu kenan, bai ce ba haddi kenan. Da haka hukuncin mai tsafi idan an kama shi mai za a yi masa? Kashewa. To sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce a nemi tubansa kafin a kashe shi, idan ya tuba shi kenan, Ba za a kashe shi ba saboda ya tuba, shikenan tubansa ta kankare abin da ya baya. Waɗansu suka ce ba ruwanmu da tubansa, kawai da kun gan shi ku kashe shi, ko da ya ce ya tuba ku kashe shi. An niktulu kulla sahirin wa sahira. To amma gaskiyar al'amari magana dai shine neman tuba din, domin shirka da mutum yake ai kololuwar laifi kenan, ko da ke da shirka din da sihiri don matakin su ɗaya wajen laifi din, amma shirka da mutum yake ba ana neman tuba ba. Da annabi ya tura Ali bin Abi Talib zuwa ga wajen Yahudawa, ta yi mai kafara kiran su zuwa ga musulunci, sun kiyar sannan kaza, sun kiyar sannan kaza. Wannan tunda aka ce su yi ga musulunci, an nemi tubansu daga abin da suke kai kenan na yahudanci ko sauran abin da suke kai na kafirci. An fahimta ko? Da haka dai ana neman tubansa shi mai sihiri. Umar dan Khattab ya aika aniktulu kulla sahirin wa sahira. Qala Bajala ya ce fa qatalna salasa sawahir, muka kama mata guda uku masu tsafi din muka kashe su ƙarƙashin umarnin Umar dan Khattab. Wa sahha an Hafsata radiyallahu anha, ya inganta daga Hafsa bintu Umar kenan, ummul mu'minin. Ya tabbata daga Hafsa, Allah shi kare da a gare ta, annaha amarat bi qatl jariyatin laha saharatha fa qutilat. Wata bai wata ta yi mata sihiri, da ta kama ta da laifin haka sai ta ce a kashe ta, kuma aka kama ta a kashe ta. Wannan asar na Hafsa, Imam Malik ibn Anas ya rawaito shi cikin Muwatta nashi. Wa kazalika saha an Jundub, haka ya inganta daga Jundub, shi ma ya ba da fatawan ana kashe mai tsafi. Qala Ahmadu an salasatin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahmad bin Hanbal ya ce hukuncin kashe mai tsafi ya tabbata daga mutum uku cikin sahabban annabi. Mutum na farko Umar dan Khattab kenan ko, mutum na biyu Hafsa, mutum na uku Jundub. Yana nufin waɗannan guda uku duk sun ba da fatawan cewa mai sihiri ko mai tsafi hukuncinsa shine mai a kashe shi. To kuma ba a samu wani sahabi da ya saba mafatawansu ba. Idan ya zanto babu wanda ya saba mafatawansu, to kaga sai ya zanto an ɗauki wannan a matsayin ijma'us sukuti. Ba abu da ɗaiɗaikun su an ji fatawarsu ba, amma sun ji fatawar wani sashi nasu kuma ba su yi inkari ba, sai wannan ya nuna mai yadda su da abin da aka yi, in ba samu wanda ya saba musu ba kenan. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula tafsiru ayatul baqara, mas'ala ta farko tafsirin aya cikin suratul baqara, wa laqad alimu laman ishtarahu. الثانية تبيو تفسير آية النساء يؤمنون بالجبت والطاغوت كنا. الثالثة مسألة أكو تفسير الجبت، من فسر الجبت wanda aka ce shine me asiru wa tagut, ko mun fassara tagut wal farq bainahuma da kuma bayyana saɓani tsakanin su kenan, wato bambancin su. Arrabi'atu mas'ala ta huɗu, anna tagut qad yakunu min al-jinni, shi tagut zai iya kasancewa cikin aljanu, wa qad yakunu min al-insi, wani lokacin tagut kuma zai iya zantowa cikin me, cikin bil adama kenan. Al-tagut shine duk wanda yasa aka kauce ta farkin Allah, cikin mutane ke ko aljanu. Al-khamisatu mas'ala ta biyar, ma'rifatu sab'il mubiqat al-makhsusat bin nahyi, sanin al'amura guda bakwai da annabi ya ce suna hallakarwa. Al-makhsusat bin nahyi wanda an keɓance su da hani a cikin wannan hadisi. As-sadisatu mas'ala ta shida, anna sahira yakfuru, lalle mai sihiri yana kafirta. As-sabi'atu mas'ala ta bakwai, annahu yuqtalu wa la yustatabu. Wannan ya faɗa ne a matsayin mazhabar sa ta Hanbaliya, dan fatawar Imam Ahmad dan Hanbal mai sihiri da an kama shi kawai a kashe shi kar ma a nemi tubansa. Haka fatawar Imam Malik ibn Anas, annahu yuqtalu, shi mai sihiri ana kashe shi ne wala yustatabu, ba za a nemi tubansa ba. As-saminatu mas'ala ta takwas, wujudu hadha fil muslimina ala ahdi Umar, samun har a lokacin Umar ma an samu waɗansu musulmi suna yin mai, suna yin sihiri. Fa kaifa ba da hutu, yaya kuma bayan Umar? Ba mamaki kenan. Tun daga shari aika zuwa gwamnonin sa, duk inda ko ga mai sihiri ku kashe, ya nuna a lokacin sa ma an samu ke. To wannan shine abin da wannan babu ya kunsa a gurguje kenan. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wannan kai kuskure Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ya yi tambaya ne game da wani abin da aka karanta a littafi a baya a wani babi, an faɗi matsala ta 12 cikin babin, aka ce jidduhu sallallahu alaihi wasallam, wato ƙoƙarin annabi wajen da'awa, bi haithu fa'ala ma nusiba bi sababihi ila junun, ta yadda saboda ƙoƙarin sa ma ya aikata abin da a sanadiyar aikata wannan abin ma aka ce shi mahaukaci ne. Wa kazalika law yaf'aluhu muslimu al'an, ya ce kamar haka ne inda musulmi yau zai yi wani aiki irin na annabi din, sai an kusan danganta ka zuwa ga hauka saboda lalacewar al'amura.
Abin da yake nufi kenan, wato yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage wajen kiran mutane zuwa ga musulunci, duk inda ya gansu a kasuwanni ya rinka bin mutane, bayan kira na ɓoye ya rinka bin waɗansu gidaje. To waɗanda suke ba su fahimci musulunci ba suna sukan shi da cewa ai ya samu taɓuwar ne. Ya ce to da yau ma musulmi zai tashi tsayin daka wajen ayyukan musulunci makamantan waɗannan, ta a waɗansu ɓangarori na duniya sai an jingina cewa shi ma mahaukaci ne. Shine abin da wannan matsala take nufi. Wannan ya ce maganar da ake cewa har a lokacin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sihirin da aka yi masa ya tayar masa, me gaskiyar al'amarin? Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ina jin ka haɗa maganganu guda biyu ne. Maganar sihirin da aka masa daban, maganar kuma cewa wata bayahudiya ta sa masa dafi a cikin nama ya ci kuma wannan daban. An fahimta ku? Sanyawa mutum dafi a cikin nama ya ci ya cutu, wannan ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin yana taso masa daga lokaci zuwa lokaci har ya bar duniya, wannan abin da ya ci. Amma wannan ba da alaka da ba sihiri ba ne wannan. Ko da an sa masa sihiri sai dai ta wata hanyar daban, dan faɗin kalmar larabci sukan ɗauki sihiri ɗin kan dukkan wani abin da aka yi maka a ɓoye baka san sababinsa ba, sai da ya faru sai ka ji ka cutu. Da haka na fassara cewa kamar irin magani da mutum zai sha ko allura da za a yi wa mutum hankalinsa ya ɗauke, duk suna fassara wannan a matsayin mai sihiri. To wannan idan an yi wa mutum da nufin cewa dan a yi masa aiki a asibiti, kaga ba ta'addanci aka ba kenan. Amma idan aka ce an yi wa, ko idan an yi wa mahaukaci da yake dukan mutane dan ta kashe masa lakar jikinsa ya zanto sai yadda aka sarrafa shi, kaga wannan ma duk ba ta'addanci aka yi ba. Amma idan aka yi wa mutum irin wannan alluran dan a cutar da shi, akwai waɗanda za su yi wa wannan mutum irin wannan allurar da ta kashe masa lakar jiki, ta shinge masa jiki, gashi da rai amma gara ma matacce da shi. To kaga wannan ai ta'addanci ne ga dan adam da dai sauran waɗansu al'amura makamantan waɗannan. Wannan kuma yake cewa me ya hukuncin waɗanda suke sayar da littattafai da suke koyar da sihiri da bugun ƙasa, amma su ba sa yin abin, amma suna sayar da littattafan? Wannan suna cikin al-mufsiduna fil ardi, masu banna a ban ƙasa. An gane ko? Yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu. Babban laifi ne ƙwarai da gaske ka rinka sayar da littafi wanda zai gurɓata aƙidar mutane ko tarbiyyar mutane. Da masu sayar da littafi, da masu sayar da kaset, da masu sayar da dukkan wani abu na kayan maye, duk waɗannan masu laifuka ne. Wanda yake sayar da abin da zai gurɓata aƙidun mutane to shi yafi kowa ta'addanci, dan yana yaɗa shirka a ban ƙasa kenan. Sayar da abin ya nuna ya amince da shi kenan. An fahimta ku? Da haka yana da haɗarin gaske. Masu sayar da dukkan littattafai na tsubbu su ji tsoron Allah. In ma ka sayi su da ka kona, Allah zai mayar maka da kuɗin ka a wani wurin. Amma kar ka ce za ka sayar daga wannan shikenan. Dan ka zo kana cikin sayarwa, kafin ka ce daga wannan shikenan ka mutu. Wajen neman gira ka je ka rasa ido kuma kenan. Wajen neman ɗan riba da zaka samu ka je kuma ka yi hasarar lahiran ka gaba ɗaya. An fahimta ku? Haka waɗanda suke sayar da littattafai waɗanda suke na wato ainihin a gurɓata tarbiyya, kan wanda suka shafi soyayya da samari da 'yan mata suke saya, musamman 'yan makaranta, su hana su karatu. Sai yarinya a je a tam guda ta karance littafi 30, amma bata fahimci wata formula guda ɗaya ba ta lissafi da malamin sai koya musu, amma ta karance littafin soyayya 30. Wa makarantu bodin da sauran ma makarantu wanda ba bodin ba, har hayan littafin ake ga wanda ba su da ikon sayan, ba su da sukuni, iyayensu ba su da kuɗin da za su sai musu littafin soyayya din ko su ba su kuɗin kashewa. To waɗansu sun saya da yawa kala kala. Saboda haka sai a zo a yi haya da Allah wancan a bani hayar wannan littafin yini ɗaya, a ce to ko naira 20 ko naira 30 ko naira 15 ko nawa makamancin haka. Shi kenan ta yi hayar littafi ta je ta karanta ta dawo da shi, ya gurɓata mata tunani, ya sa ta zanto fitsararriya, ta yi karan tsaye a gaban iyayenta da sauran duk waɗansu al'amura. To haka sai da waɗannan littafin haramun ne. An fahimta ku? Saboda haka idan mutum zai sana sai san mace iri kamata yi. Haka sai da ƙasar na kaɗe-kaɗe da wake-wake, ko shakka babu wajen haramcinsa. Duk wanda yake cin wannan yana ciyar da kansa haramun ne, yana tufatar da kansa haramun ne. Kasa ɗin dan gwairo, kasa ɗin shata, Kasa ɗin kaɗe-kaɗe na Amurka ko na India ko na wane ne, duk ja su ɗan Indo sun ɗan asharalle da wani lalatacce, duk mutum ya ta sayar da kasa ɗinsu. Wallahi tallahi ko shakka karkai wajen haramcinsa, domin duk annabi ya haramta waɗannan ababen da nassi.
Hotunan batsa.
Ko mutum sai riƙa tsammanin wani abin nan da masu sayar da hotuna na batsa. Akwai wanda suke sayar da a hotuna waɗanda suke na batsa, ko ga hoton irin wani shahararren ɗan wasa ko wani shahararren mawaki na Amurka ko wani ɗan ta'adda, ka ga hoto da bindiga ƙato da ɗan kunne, jikinsa ba riga, daga shi sai gajeren wando sai falmara, samari su zo su kafe a ƙofar ɗakin su. Ko kuma ƴan mata tsirara tsirara, ga suna tsirara, irin babban hoto ɗin nan a zo a manne a ɗaki. Duk masu sayar da wannan su ma haramun suke sayarwa. Duk abin da suka ci haramun suke ci, suka mutu to su tabbatar wuta tana nan tana jiran su. Ko shakka karkai game da wannan. Shi abin da ake nufi da su da abin da ake kira da musulunci shine mika wuya ga Ubangiji. Baka da zaɓi sai da Allah ya sarrafa ka. Abin da Allah yake so ka yi ka yi, abin da baya so ka yi kuma to ka bari. Wannan shine musulunci. Amma kar ka ɗauka cewa musulunci shine in yi da kalmar shahada in yi sallah, amma harkar kasuwanci ko mai na ga dama in yi, in na ga dama in sayar da alade, in na ga dama in sayar da akuya. Musulunci ba zai yarda da wannan ba. Duk abin da zaka sayar sai ya zanto dangin abin da musulunci ya yi izini a sayar ne. Kuma alhamdulillah, cikin yalwar Allah da rahamarsa, ababen da ya halatta mana na ci da sha da sutura suna da yawan gaske sama da waɗanda ya haramta mana. Abin da ya haramta takaitacce ne, ba da yawa, za ka kirge shi, amma abin da ya halatta ba zai kirgu ba. To dan me baka gama da halal ba haka je ka fada cikin haram? Allah ya tsare mu. Wannan kuma yake cewa akwai hadisi da aka ce kowa za a tashe shi ranar tashin kiyama tsirara. Wannan haka ne, hadisin yana cikin Bukhari. Annabi ya ce farkon wanda za a yi wa sutura shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai ya ce kuma ga wani hadisin daban wanda Abu Dawud ya rawaito, wanda yake cewa mamaci za a tashe shi ranar tashin kiyama a cikin tufafinsa wanda aka yi masa likkafani da shi kenan yake nufi. Yace to ya za mu haɗa waɗannan hadisai guda biyu? Farko dai ba mu da tabbas din a yanzu, ba mu da tabbas din hadisin Abu Dawud ko ya inganta ko bai inganta ba, Allahu a'lam. Saboda haka samun ingancinsa shine babba, shine aiki na farko da za a fara yi kafin maganar jami'in hadisin. An fahimta da kyau ko? Idan aka kaddara hadisin ya inganta, wato kowa zai tashi cikin tufafinsa, to shine sannan ne za a zo a yi ƙoƙarin jam'insa. Amma yanzu ba mu da tabbacin ingancin sa, ballantana mai jam'insa. Yanzu ƙoƙarin da za mu yi ni da kai daga nan zuwa mako mai zuwa, ka yi ƙoƙari ka binciko mana ingancinsa, ni kuma zan duba ni ma, amma kar ka dogara da duba ta, kai ma ka dubo da kanka. Wannan yake cewa menene sababin saukar wannan ayar Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa? Farko ya kamata ka san cewa ayoyin Alkur'ani sun kasu kashi biyu. Kashin farko ma nazala ibtida'an bi ghairi sababin, kashi na biyu ma nazala aqiba sababin. Kashin farko abin da aka saukar da shi ba tare da wani sababi ba, haka Allah ya ga damar ya saukar da hukunci ga mutane, ya baiwa annabi labarin abin da ya wuce bayan kisar annabawa, ya ba shi labarin abin da zai zo nan gaba, imma alkawali na gidan aljanna ga wanda suka yi aiki na gari, ko barazana da gidan wuta ga wanda suka saba ma Ubangiji. Wannan su suka fi yawa a cikin surorin Qur'ani. Ba dukkan sura ce take da sababin nuzul ba. Waɗanda ba su da sababin sauka sai kawai Allah ya saukar da su a lokacin da ya ga dama ga annabinsa, su suka fi yawa. Kashi na biyu shine waɗanda suke masu sababi, wanda a yi wa annabi tambaya sai Ubangiji ta'ala ya ba da ansa, ko wani abu ya faru tsakanin mutane hukuncin su ya dabaibaye su, sai Allah ya saukar da aya dan bayanin wannan hukuncin. Wanda wannan aya ta Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba ta cikin ayar da take da wani sababin sauka, ba ta cikin ayar da take cikin sababin sauka. Ka duba duk surorin da ta zo. Farko ta zo cikin suratul Araf, na biyu ta zo cikin suratul Yunus, na uku ta zo cikin suratul Ra'd, sannan ta zo cikin suratul Taha, sannan ta zo cikin suratul Furqan, sannan kuma ta zo cikin suratul Sajada, sannan kuma ta zo cikin suratul Hadid.
Waɗannan surori gaba ɗayansu Makkiya ne, ba guda ɗaya wadda take madaniya. Saboda haka ba lokaci ne na hukunce-hukunce, wanda galibi surorin Madina su ne kake ganin suna da sababin sauka, saboda hukunce-hukunce a lokacin an gama shimfiɗa aƙida, ana ne kuma shar'anta hukunce-hukunce. Su ne za ka samu aya kaza sababin saukar ta kaza, aya kaza sababin ta kaza. Waɗancan ko Allah ya saukar a matsayin shari'a, dan lokacin ana cikin jahiliya, lokacin nan jahiliya ce. Jahiliya ko ma ai tana da wani abin da za ta tambaya, ai sai in mutum ya fara samun wani ilimi sannan ma zai san yadda ake tambaya. Wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, ina ma zai iya tambaya tukuna? Ya ce bai ma san yadda ake yin tambaya ba. Illar wanda baya karatu kenan. Yadda in aka ce ga wani bakon malami Bin Baz ya zo daga Saudiya, ko malami kaza daga Jami'atul Azhar ko daga kaza, a zo a yi masa tambayoyi, to a nan gurin waɗanda suka taɓa zuwa makaranta su ne za su fi cin moriyar wannan malamin, saboda sun san yadda ake tambaya, suna da wani ɓangare na ilimi na abin da suka sani, wani abu sun jahilta, to sai su yi ta ƙoƙari. Amma wanda bai taɓa zuwa makaranta ba, da zo ajiye masa Bin Baz, zai ma san kimarsa? Kamar ka jefar da zinari ne a gaban tumaki, ba abin da za su amfana da shi. Bai ma san kimarsa ba, bai ma san me za a yi ba. In ya tashi tambaya, kila ya tambayar shirme wanda ba ta da amfani. Saboda haka ka fahimci wannan. In yi so darasi na gaba ka fito da tambayar sosai, duk yadda aka kila wani malami ya faɗi sababin nuzul kenan. Tunda dai Ar-Rahman ala arshi istawa tana magana akan istiwa'in Allah, aya ce da ake ta rigima akai. Ka fayyace bayanin nan gaba sosai. Abu na ƙarshe kuma, wani ke ba da shawara cewa ya kamata a yi wata lacca dangane da abin da ya shafi su bayani kan sihiri ko da lakani ɗin nan da waɗannan asiri da mutane ke yi, saboda galibi yanzu mutane sun jarrabu da masu irin wannan, kuma ba sa bambance tsakanin malamai na gaskiya da su 'yan tsibbu. Saboda haka wannan zan gabatar ga 'yan uwa da muke shawarwari tare don gabatar da laccoci, a yi tunanin a ga mai dace a yi. Wannan kuma tambaya yake yi, a wani lokuta ne ake sanya karatun Kitabu Tauhid a cikin gidan rediyon Jigawa da kuma rediyon Bauchi? Lokacin da ake sawa a rediyon Jigawa, ina jin ranaku biyu ne a mako, shine Lahadi da Laraba. Lahadi, kamar yadda ni ban taba ji ba, ban taba ba, lokacin nan sauraro yana da kadanci ƙwarai da gaske. An ce ko biyu ne saura kwata zuwa uku saura kwata, idan na yi kuskure masu saurare sun faɗa. An ce biyu saura kwata ne na rana, ranar Lahadi kenan, zuwa uku saura kwata. Ranar Laraba kuma 4:30 na yamma zuwa 5:30 da yamma. A na Rediyo Bauchi kuma suna sawa da ranar Talata da ranar Alhamis. Ina jin Talata suna sa ƙarfe 12 na rana, ranar Alhamis kuma suna sawa ƙarfe 10 ko 10:30, na manta dai cikin biyun. Amma waɗanda suka sani kuma suke bi sun fi ni sanin wannan kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أأرباب